A wannan mafarki ne wadda mutane da yawa sukan tambaya a kansa. Wani mafarki ne wadda galiban mutane sukan yin sa, to amma idan mutum ya tashi zai iya tashi cikin firgici da damuwa da tunanin me yake nufi, wani ma ya ta kuka ko ya ta wani abu daban. So amma mafarki ne wadda insha Allah kuma rabbi yana kunshe da abubuwa mabambanta a cikinsa. Mun sani mutum yakan iya yin mafarki ya gan shi ga shi nan misali ya yi misali saduwa, ma'ana jima'i. So amma kuma shin idan mutum ya ga jima'in da ya yi da dabba ya yi, misali akuya ko saniya ko tinkiya, wani abu makamancin haka, kuma da abin da ya zama sandararren abu ne, misali kamar wani dutse ko wani abu dai haka. Kun san mafarki yana zuwa da abu mabambanta. Mafarki abin da zaka gaishe a mafarki da yake alam din ba ɗaya ba ne, duniyar mafarki da duniyar mu nan ba ɗaya ba ne. Idan ka ga abu a mafarki ka ce irin abin da zai auku ne a zahiri, to zai baka mamaki. Idan mutum ya yi mafarkin yana jima'i da dabba ko wani abu sandararre, me yake nufi shi wannan mafarki nasa? Idan har mutum ya ga yana saduwa da wata dabba a cikin mafarki, wannan shi kuma ba yana nufin wannan mutumin lalatacce ba ne, yana nufin wannan mutumin yana aiki ne a irin na alheri, ma'ana aikin da yake aiki ne na alheri, don haka ya duba aikin da yake yi na alheri ya ci gaba, ba shi da matsala. Wannan shi ne, amin. Sannan idan mutum ya ga yana saduwa da dabba, wannan yana nufi zuwa ga mutuncinsa ne a cikin al'umma da kuma ƙarfin da yake da shi wajen zamantakewa da mutane, shi ma sai ya ƙara kyautata alaƙarsa da kuma yin abubuwa da za su jawo masa mutunci. Idan kuma har mutum ya zama ya ga yana saduwa da dabba, amma kuma dabba ce irin wanda bai taɓa kallonta ba, bai san kamanninta ba, kawai dai dabba ce ga ta nan, bai san kamanninta ba, ba dabba ce da ya sani ba, kamar dabba ce wadda kawai ga ta nan dai ya ganta amma bai san wace dabba ba ce. Shi kuma wannan yana nuni zuwa ga wata nasara ne da zai samu a rayuwarsa. In ya sa wani abu a gaba yana so ya cimma nasara, to insha Allah kuma rabbi zai samu wannan abin da yake so din. In kuma dabba ce wadda ya santa, to wannan yana nuni zuwa ga aikin alkhairi ne ba wadda ba shi da wani matsala insha Allah. Sannan kuma ita dabbar da ta zama an santa kai tsaye, to wannan yana nuni zuwa ga zama da wasu mutane wanda ake jin daɗi da su. Idan kuma har misali ya ga dabbar, wasu malaman suka ce in ya ga dabbar wanda ya san kamar dabbar ta wane ce, muƙaddara yana da akuya ko gidansu akwai akuya ko tinkiya, sai ya ga da ita yake yi, su wannan yana nuna yana alheri ne ga wanda ba su dace ba. Yana alheri ne ga wanda ba su dace ba, sai ya ƙoƙari ya duba. Kusa akwai mutumin da ya zo kamar alheri kuma sai ya saka maka da wani abin da ba shi ne ba. To wannan sha'anin sai dai godiya. In kuma dabba ce fa wadda ta zama irin dabbar farauta, ka kaddara zaki ko sana ko damusa ko kura ko wani abu, to shi kuma wannan sai addu'a, ana nuna masa wata masifa ne za ta same shi da wani abin ƙi da yake ƙi, ko kuma wani abinsa ne zai rushe, ko kuma wani abinsa ne zai watse da yake tarawa. To ba abin tabbas sai ya faru ba ne, Allah yana gaya mar ya tashi da addu'a ga wata matsala da take tinkaro shi. Idan ya tashi da addu'a insha Allah ba shi da matsala. Wannan shi ne. Shi kuma saduwa da irin abin da ya zama sandararren abu, ba misali ba dabbar ba fa, to shi kuma wannan yana nuna shi wannan mai mafarkin yana dogara da tunani ne kawai, yana tunanin ka kaddara mala Yakubu ka ce ya kama kafar wani wanda yana ta tunanin wancan din zai mara amfani ko ba abin da wancan din zai masa.
Kawai yana ta amin, yana ta tunani ne akan wasu al'amura kawai. To ya ginu akan tunani, ya rataye da tunani na wasu abubuwa da ba za su yiwu ba. An gane ai. Misali, kai ka san malaman ma a yi jima'i da dutse ko a yi da mashin ko kuma wani abu irin wannan abubuwa ne da dama ba sa haihuwa. Mun gane? To tunda ba sa haihuwa, in mutum ne ka dogara da shi ba zai samar da abin da kake so ba ne. Eh, shine misalin, ba zai ma abin da kake so ba, kawai ka kana ta wahalar da tunaninka ne. Allah yana gaya ma ka rabu da shi kawai. Dan wasu mutane ne kake tsammanin wani abu abun suka fita daga harkar su kawai ba za su yi ba. Wannan shine amin. A in kuma har mutum ya ga misali ya yi jima'i da dutsen kuma har muƙaddara ka ce har mani ya sauka gare shi, to kuma abin ya saba. Wannan kuma yana nuna abin da yake buri zai yiwu insha Allah. Eh, abin da yake buri din zai yiwu insha Allah. Sannan kuma abin yana nuna ba wata illa da za ta biyo baya a ciki. Sannan kuma bukatarsa za ta biya, ba wani shi da wani matsala, abin zai gudana kan yadda yake so insha Allahu. Don haka kun ji wannan shine mafarkin dabba da kuma abin da ya zama sandararre. Wannan shine, wallahu a'lam.